Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku daddaɗan labarin nan, wato Wacece Ni Sanadin Kukana, wallafar Fauziya Tasi'u Umar, Ummu Hairan. Muna cikin shi ne ka'in da nayin ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samu da zarar mun ɗaura da kuma sauran shirye-shiryenmu. Muna tare da ku ne a lokacin da bayan Helen ta shirya Marwanatu tsaf, sannan ta gaya mata sirrika dangane da Alhaji Marwan. Mun tsaya ne inda Marwanatu ta je ta ƙwanƙwasa ƙararrawar ɗakin Alhaji Marwan, a yayin da ya zo ya buɗe mata sannan ta shiga. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ya ja wata ajiyar zuciya, ya sa hannu biyu ya rungume ta, ƙamshin jikinta yana ratsa zuciyarsa. A hankali ya sauke bakinsa a tsakiyar kanta. Duniya babu kitson da ya fi burge shi kamar ƙananun kalba. Ya tura hancinsa cikin gashinta da yake wani fitinannen ƙamshi. Ya sake jan numfashi, ya motsa bakinsa a hankali ya ce, "Barakallahu ahsanal khaliqin." Yana faɗar hakan ya sanya harshensa yana tasar maɗigarta, yana tura hannunsa cikin rigarta yana shafa shafaffen cikinta, yana jin wani sanyin daɗi da bai taɓa ji ba yana kwarara a zuciyarsa da duk wata gaɓa ta jikinsa. Juyo da ita ya yi, ya ɗago fuskarta, ya sauke ƙaramin bakinsa a kan nata. "Ban taɓa ganin kyakkyawa fuska kamar ki ba." A nan Alhaji Marwan ya ci gaba da gaya mata. Ci gaba da gaya mata, "Ban taɓa ganin kyakkyawar halitta kamar ki ba, my special. Dan Allah ki daina fushi da ni, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi tare da zubawa fuskarsa ido, shi ma cikin idonta yake kallo. Fuskarsa wasai da murmushi, sai yau ta ga ashe ƙwayar idonsa ba baƙa ba ce, ita ba ash ba, ita ba golden ba, sai yau ta fahimci ashe akwai haƙorin Makka a bakinsa. Sai yau ta fahimci sumarsa tana da yawa, tana a kwance luf kamar ta Larabawa. Fatarsa ba ta kala da ta Turawa, ta fi kala da ta Larabawan Qatar ko Kuwait. Bata san sanda ya ɗauke ta cak ya ɗora ta saman gadon ba, ya tsiyayi drink ɗin da ta kawo masa ya kai bakinsa ya sha. Ya lumshe idonsa, daɗin drink ɗin ya ratsa shi sosai. Sake kurɓar ya tallafo kanta ya juye mata a bakinta, ya ci gaba da kissing bakinta har sai da ta shanye, ya tura ta ta faɗa gadon, ya bi ta ya danne yana ci gaba da tsotsar bakinta. Ta lumshe idonta. Ya zuba mata ido yana ci gaba da kissing ɗinta, yana kuma shan yawun bakinta, yana sakin ajiyar zuciya. Ƙamshin shu'umin turaren da Helen ta kawo mata yana ƙara fusgarsa. Ya sanya hannunsa ya fara matsa boobs ɗinta, ta rintsa idonta da ƙarfi saboda zafi take ji idan yana matsa boobs ɗinta. Yanda yake kissing ɗin bakinta da salo da ƙwarewa ya sa ita ma ta fara kama harshensa tana sucking. Wani zazzafan nishi ya saki da cacumar boobs ɗinta, yana jin wani mugun daɗi. Ya tura hannunsa cikin rigarta ya kama nipples ɗinta yana murzawa da wasa da su, ya janye bakin ta daga nasa, ta yi miƙa tare da sakin wani irin nishi. Kallonta ya da sauri, ya ga yadda idonta ya juya, ya ɗago ta ya zare boxers ɗin jikin shi. Ya yi ƙoƙarin ɗora hannunta a kan penis ɗin shi, ya ce, "Wow Marwanatu, matsa min don Allah." Ita kuma kamawa ta yi ta fara aikata abin da Helen ta gaya mata. A nan ko ya ƙanƙame ta a jikin shi yana cewa, "Wayyo Marwa, za ki kashe ni, zan shiɗe." Ƙoƙari yake yana ƙara danna hannunta, ita ko Marwa tana ta ƙara rintsa idonta ta yi ciki da tsananin kunya. Ta ɓalla button ɗin rigarta, ya sanya hannu da sauri ya zare ta da kwanto jikinsa ya ɓalle mata bra ɗin. Ya zuba wa boobs ɗinta ido yana haɗiyar yawu tare da lashe baki. Ta yi da kanta cikin wani salo da ita kanta bata san ta iya ba. Ta miƙe hannayenta baya, ya bi hammatarta da bi. A haka dai suka ci gaba da aika ma juna saƙo, kuma ta ci gaba da aikata abubuwan da Helen ta gaya mata wanda ta rikirkita shi. So yake ya janye ta saboda gaf yake da ya yi releasing, amma ta ƙi, ta matse gam sosai a bakinta kamar yadda ya nema ta yi masa, nan kuma yana ta ƙoƙarin murza twins ɗinsa. Wani irin yanayi yake ji da ba zai iya yin shiru ba, gashi yana gab da yin releasing, aiko ya taƙarƙare ya saki wani ihu da gaba ɗaya gidan sai da ya amsa. Ya ce, Ki taimaka ki bar ni na shiga gabanki na yi releasing Marwa. Haihuwa ciki nake so na yi miki.
A rarrabe yake magana cikin wata rikitacciyar murya, amma duk da haka bai gama maganar ba ya danna kanta da ƙarfi ya saki wani kuka mai gunji yana kiran "Marwa, Marwa, zan cinye ki Marwanatu." Yana maganar jikinsa da gadon da suke kai suna girgiza gaba ɗaya saboda bai taɓa yin release mai daɗi ba. Kamar yadda Helen ta nuna ma Marwa kada ta bari ta ciki da shi, shi yasa Marwa ta ƙara ƙaimi kuma ta yi ƙoƙari don ganin ta biya masa buƙatarsa ba tare da ya yi amfani da ita ba a yau. Mirgina ta yi ƙasan kafet ɗin da ke ƙasan gadon ya buɗa ta sosai. A haka nan kuma ya danna ƙafafunta da hannunsa ya zaro harshensa gaba ɗaya. Ya tura cikin HQ ɗinta yana karkaɗawa. Ta saki wani irin ihu ta ce, "Colonel, ka yi fucking ɗina." Bai kula ta ba ya ci gaba da danna harshensa yana mata haka. A haka dai da ƙarfinsa da komi komi ya zo ya dawo yana pumping ɗinta. Hawaye tana ta yi tana hawaye. Yana shan majina gaba ɗaya babu wanda yake a cikin hayyacinsa a wannan lokacin. Babu irin albarkar da Marwa da iyayen da suka haife ta ba su sha ba, saboda duk iyakar jarabar su yau ta ɗauke shi tsaf ya yi mata abin da bai taɓa mata ba. Su Baba Zulai an ji abin da ya girmi tunaninta. Sallallami take ta ce, "Ashe dama da gaske ana yi wa wannan abin ihu. Ho duniya, jiya ba yau ba, ku yi abinku 'ya'yan nan, bari na yi muku farfesu mai yaji yaji har shayin citta sai na yi muku yau. Su China ana can kin bar Chinese har da Faranshi a gidanki, mijinki yana Chinese har da Indiyanci ya ji sabon abin da bai taɓa ji ba. Allah ka ceci marainiya, Allah kada ya haɗe mata gaba saboda yanayin yadda yake mata." Zulai ta ci gaba da maganganunta, shi kuma Alhaji Marwan yana gamawa ya kwanta luf a jikinta yana sauke numfashi tare da shafa kanta. A hankali ta sanya hannunta ta rinƙa matsa shi tana shafa bayansa zuwa sumarsa. Wannan sirrinsa ne da ko matarsa da ya shekara sama da 10 da ita bata sani ba. Shafa shin da take yi ne ya sa shi ya sakar mata nauyinsa. Bacci mai daɗi ya ɗauke shi, da ƙyar ta samu ta tura shi ta miƙe ta shiga bathroom ta yi wanka. Ta fito a kwance ta tarar da shi kamar mai bacci. Kayanta ta ɗauka ta saka za ta fita ya riƙo ƙafarta ya ce, "Ina zaki?" Ƙasa ta yi ta sunkuyo da kunnensa ta ce, "Sallah zan je ne kuma ina jin yunwa." Miƙewa ya riƙo ta jikinsa ya kwantar da kansa a kafaɗarta ya ce, "Kina nufin ni kaɗai zan yi wankan yau?" Lumshe idonta ta yi yayin kissing ɗin lips ɗinta ya ce, "Ki jira ni na zo mu yi dinner tare." Zaunar da ita ya yi ya nufi bathroom ɗin ya yi wanka ya fito ya sa ta tayo alwala suka yi sallar Magrib da isha'i suka fita, sai dai ya raka ta ɗakinta da kansa ya taya sa ta shirya suka fita suka nufi dining ɗin. Tuwon shinkafa ne, miyar ɗanyar kuɓewa da ta sha kifi, sai farfesun cutlet. Ita dai bata ci tuwon ba, farfesun ta ci da jollof ɗin kuskus kaɗan. Shi ma sai da ya takura mata. Bayan sun ci tashi za ta koma ɗakinta ya riƙe ta ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri my special, wallahi ban ƙoshi ba." Rintsa idonta ta yi, ya miƙe ya fara zagaya hannunsa a wuyanta. Ɗaga ta yi cak suka shiga ɗakinta, ya cire rigar jikinta ya buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko wata rigar bacci ya sa mata, ya sake ɗaga ta cak ya saɓa ta a bayansa ya fara yin parade da ita a bayansa. Ƙanƙame shi ta yi tana dariya, shi ma dariyar ya ce yayi ya ce, "Ina son ki kamar rayuwata Marwanatu." Kwanciya ta yi a jikinsa luf a bayansa ya fita da ita ya haura saman ya kwantar da ita. Ta yi saurin miƙewa ta ce, "Me haka?" Hakan yanda ya yi maganar ne ya sa ta komawa ta zauna ta ce, "Ban yi shafa'i da wuturi ba." Ajiyar zuciya ya ce, "Okay, ni ma ban yi ba, na so mu gama abin da za mu yi tukunna sai mu yi, amma tunda kin tashi mu je mu yi." Hijab ta ɗauka ta sa suka yi sallar, ya dafa kanta ya yi mata addu'a sannan ya janyo ta jikinsa. Masu sauraron mu, har ila yau kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne, muna cikin littafin nan wato Wace Ce Ni Sanadin Kukana, kuma kuna jin wainar da ake toyawa a jikin gidan Hajiya Ra'isa ba tare da ta sani ba, ita kuma tana can China bata san me ke faruwa ba. Duk tunaninta mai gidanta ai ba zai taɓa samun farin ciki ba ba tare da ita ba, kawai ta kawo mishi Marwanatu ne don su samu ciki. A nan za mu tsaya yau, ba za mu samu ku karatu mai yawa ba sakamakon ba kwa commenting a duk karatunmu da muka yi.
Ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, ku riƙa sharing, sannan ku riƙa comment yadda za mu samu ƙarfin gwiwan kawo muku abubuwa. Kada ku manta ku riƙa duba shirinmu na gyara da kanku don gyara auratayyarku, sannan kuma abubuwan al'ajabi da kuma kiwon lafiya tare da shirinmu na aure a musulunci. Ku kasance tare da mu, sannan ku ci gaba da bibiyar mu cikin Wacece Ni da kuma littafinmu na Jif. Taku a kullum Autar Soyayya YouTube channel domin ku ne.